Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 29, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. To, bari in yi ɗan bayani na a nan fejin, don na san in ya kai ƙarshen nan ba ku cika tsayawa kuna saurara ba. Jama'a, in ta kawo labarai, amma ni dai bana ganin ana kallo da yawa. Ina da subscribe kusan 5,000, amma da ƙyar nake samun mutum 100, 150 su kalla. Kuma na san 'yan downloading ne ke hana a zo a kalla, tunda dai ba laifi labaran suna da daɗi. To amma downloading ɗin da ake yi ana tutturawa shi ke hana muna samun kallon, kuma rashin kallon shi ke karyar mana da gwiwa, ba mu samun ɗorawa. Sannan maganar wancan littafin na Na Cuce Ta, Na Cuce Ta nan, ni har yanzu ban samu complete ɗin shi ba. Da na fara tafiya, na ɗan samu wani fejin, sai kuma in ga wani yayi. To haka nan zan ci gaba da kawo muku shi dai a tsallake-tsallaken. Idan na samu, duk wanda na samu sai in kawo muku, wanda kuma babu sai a tsallake ɗin. Ina ga hakan za mu ci gaba da yin shi. Dukansu za mu ba ki ƙanwata in har za ki iya rainon su. Muryar Ahmad ya ratso falon. Duk suka juyo suna yi masa sannu da zuwa. Amsawa ya idanuwansa na kan sweetheart nasa. Da idanu ta nuna masa da baƙi fa. Maƙe kafaɗa ya tashi ta yi ta kama hannunsa zuwa room nasa. A tare suka fito har ya yi wanka. Direct dining ta nufa da shi, sai da ta ga ya soma cin abinci sannan ta zame ta koma wurinsu. Suka ci gaba da hirarsu. Alƙawari kaya ne aka ce Zara da Ahmad sun ko sauke shi. Don yau safiyar Juma'a Zara ta cire su Hassan daga bakin nono, wato ta yaye su. Ta haɗa kayansu kakaf ta miƙa wa Zulfa, wacce ita har ta manta da sun yi zancen tana son a bata Husaini. Murna wurin Zulfa da Mahmud abin ba a cewa komai. Taron gaggawa Tsoho Modibbo ya kira dangane da lamarin. Bayan buɗe taro da addu'a sai bayanan godiya da sa albarka daga bakin dattijon ya ta fitowa yana dasa aya Hajja ta ɗauka. Daga nan iyayensu maza da mata kowa ya irin nashi addu'ar tare da nuna farin cikinsa bisa kyautar. Taro ya watse cike da annashuwa. Tun daga ranar da ta yi Yaya bata ƙara lafiya ba. Zazzaɓi, amai har da su gudawa. Tun tana ɗauka zazzaɓin Yaya ne sai ta ga abin ya zarce tunaninta. Gwajin farko Dr. Ahmad ya gano tana ɗauke da ciki ɗan wata ɗaya, amma sai ya ƙi sanar da ita, sai da ita da kanta ta gano bakin zaren. Darling Hero, ina ganin da alama ciki ne fa yake wahalar da ni. Kanne mata ido ɗaya ya fuskarsa cike da murmushi ya ce, ashe dai kin gano sanadin ciwon naki yanzu. Cike da shagwaɓa take dubansa. Shi kam sai murmushi yake yi yana shafar sajensa. In dama ka sani shine ka ƙi sanar da ni ko? Sweetheart ho, yo ba gashi yanzu kin sani ba. Uhum, ya yi maka kyau ai. Ta ɗaura fuska. Sorry abin alfaharin Ahmad, kada ki fushi da shi please. Ya haɗa hannayensa wuri ɗaya. Kawar da fuskar ta ta yi gefe tana murmushi. Wa ya ce maka mace ta gari na fushi da mijinta? Ni Zara ba zan taɓa fushi da kai ba in Allah ya so. Rungume ta yayi ya soma ba ta kisses ta ko'ina yana faɗin, Allah ya yarda da hakan mai Zara. Zulfa ta ci gaba da rainon twins cikin nasara. Sun yi ɓulɓul abinsu, ko neman iyayensu ba sa yi, don dama sun saba da ita. Suna ba su kulawa ita da mijinta yadda ya dace, wanda ko a gaban iyayensu irinsu za su samu. A yau Modibbo's family sun tashi cikin jimami saboda rashin lafiyar da Modibbo yake ciki. Jikinsu duk ya yi sanyi ganin yadda jikin nasa ya motsa sosai. Abban Zara ya shirya fita da shi zuwa Cairo, amma ya ce a'a, shi lokacinsa yake jira. An yi an yi da shi ya kafe, cewa Ahmad ya ishe shi duba lafiyarsa, don ko asibiti ya ƙi yarda a je da shi. Maganganun da yake yawan tara su na yi musu mai kama da wasiya su ne suka ƙara sanyaya musu jiki. Don tun da ya samu sauƙi kusan kullum zai tara meeting, maganarsa ya fi yawa akan riƙo da ra'ayinsa na ƙulla auren zumunci cikin zuri'arsa, don shi ne burinsa a koda yaushe. Ranar Juma'a da subahi bayan ya ɗauro alwala zai gabatar da nafila kamar yadda ya saba kafin ya tafi masallaci sallar asubahi, sai ya soma gabatar da nafila ya yanke jiki ya faɗi. Faɗuwarsa ya yi daidai da fitowar Hajji daga room nata don bin sa jam'i. A gigice ta yi kansa tana jijjiga shi, sai sautin fitar kalmar shahada ta jiyo daga bakinsa. Daga haka bai kuma motsi ba. Allahu Akbar, rai baƙon duniya. Modibbo ya koma ga mahaliccinsa cikin aminci. Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, amin. Mutuwarsa ta firgita zuri'ar ainun. Ko da labarin ya iso ga Zara, a take naƙuda ya kama ta. Ga ciki bai isa haihuwa ba don watanninsa 7 lokacin. Ko da ta haihu ba ta cikin hayyacinta. Wannan karon ma 'yan biyu ta kuma samu, dukkansu mata masu kama da ita sak. Ga farin ciki ga kuma jimami sun haɗe. Ranar addu'ar bakwai bayan kammala addu'ar sai aka raɗa suna. An yi wa Hajji da Ummi takwarori.
Ana kiransu Amila da Amira. Zara ta rame sosai, idanuwansu har ciwo suka koma don tsabar kuka, don kuka kam ta sha shi har ta gode Allah. Sai mutuwar Ammanta ya dawo mata sabo, jin ta take ta dawo cikakkiyar marainiya, don Modibbo wani jigo ne cikin rayuwarta mai matuƙar muhimmanci. Hirarta da shi ana saura kwana 2 ya rasu ya ƙi ɓace mata. Uwata, kamar yadda sunanki yake haske haka tun ranar da aka haife ki, haske ya ƙara cika zuri'armu. Ga shi kin taso ke ma za ki kuma cika mana zuri'a da hasken 'yan bibbiyu. Lallai ke ɗin alkhairi ce cikin zuri'armu. Allah ya ƙara miki albarka ke da zuri'arki da ma dukanku ahalina da al'ummar Annabi baki ɗaya. Amin Modibbo, Allah ya ƙara maka lafiya. To amin uwata, amma dai ina ji a jikina da wuya idanuwana su gane min abin da suke cikinki, don mafarkina ya nuna min su ma 'yan biyu za ki kuma yi. Dan sunkuyar da kai tai ta ce, a'a Modibbo, cuta ai ba mutuwa ba ce. In Allah ya so sai ka ga auren 'ya'yan jikokinka. Uhum uwata hoto, Allah ya so hakan. Amin. Kuka ta fashe da shi mai taɓa zuciyar mai saurare. Sweetheart, wai ya kike so mu yi da ranmu ne? Modibbo ya tafi inda kowa wata rana sai ya tafi, ya cika da babbar kalmar shahada. Kin ga ya samu babban rabo kenan. Ga shi ya tafi ranar Juma'a, rana mai daraja. Don haka ki daina yi masa wannan kukan haka, ba zai ji daɗi ba. Addu'arki ita ya fi buƙata ba kuka ba. Don girman Allah ki daina wannan kukan, in ba so kike mu ma mu soma yin sa ba. Na bari Yaya, Allah ya gafarta wa Modibbo. Ta furta da ƙyar cikin dushewar murya. Rungume ta yayi ya ci gaba da rarrashinta, shi ma yana matsar ƙwalla don rashi kam sun yi sa. Bayan shekara 15, abubuwa sun fara yi masu yawa. Nabihat da Nabiha yaran Zainab da marigayiya Malika sun yi aure duk cikin zuri'arsu. Yanzu Zara na da yara shida: Hassan, Hussaini, Amila, Amira, Sabir da Amir takwaran Modibbo. Zinat tana da huɗu: Ammi, Khalifa takwaran Abbanta, Khalid, sai Little Malika. Zubaida na da biyar: Nur, Abrar takwarar Abban Zara, Sufyan da Safiya twins nata, sai Abbi takwaran Abbanta. Zulfa tana da uku, bayan shekaru 5 da aurenta ta samu rabo ita ma da 'yan biyu ta fara, duka maza, Hasina da Husna, sai Abul Bait takwaran Abbanta. Hafsat matar bawan Allah Zainab kuma aminiyar Zara yaranta huɗu ita ma, Ahlan, Halima, Little Zara sai Abdul Alim. Zahida ita ma kuma biyu gare ta, Abid da Abida, sabida matsalar ciwon mara da take fama da shi, haihuwar da ƙyar take samun shi. Arziki, ni'ima, kwanciyar hankali tare da ƙaunar junansu sai ci gaba da wadatuwa yake yi a cikin zuri'ar Modibbo. Wanda dama hakan shi ne cikar burinsa. Da kuka shigo falon ba ko sallama ta yi jifa da school bag saman kushin ta nufi room ɗin Dad nata tana mai ƙara balin kukanta. Gabansa ta zube tana kuka mai cin rai. Ya dakata da aikin da yake gudanarwa cikin kwamfuta. Lil Ummina, ya dai, wa ya taɓa min ke haka? Dad, wallahi ka raba ni da Yaya Abdul, ya sa min ido, ya yi mugun takura min akan sai na so shi da ƙarfin tsiya, ni kuma Yaya Ahlan nake so, dan Yaya Abdul ya yi min girma. Dariya zancen nata ya bashi amma sai ya daure bai yi ba. Na ji, me ya haɗa ku to yanzu? Wulaƙanci ya yi wa Yaya Ahlan har sai da ya saka shi kuka kuma a gaban student, sai ta kuma fashewa da kuka. Sorry Ummina, Abdul kam bai kyauta ba. Halan haka aka ce masa ana aiwatar da soyayya cikin ƙarfi da yaji. Eh mana, don bisa ga dukkan alamu gado ya yi. Ko ka manta ne na tuna maka? Harara ya cilla mata, ta bushe da dariya ta ƙaraso ta dafa kan Amina ta ce, Ahlan ɗin da ya girme ki da shekaru 2.5 shine har kuke soyayya da shi? Wallahi Mami, son juna suke yi sosai, kullum sai ya zo wurinta. Hamila ta amsa daga bakin ƙofa. Oya ku tashi ku je ku yi wanka, abincinku na can saman dining. Tam Mami. Suka fice, Amila na ta tsokanar Amira, wai ba ta da kunya, tun bata tafasa ba har ta ƙone. Murmushi suka bi bayansu da shi suna mai girgiza kai. Jikinsa ta shige ta yi ƙasa da voice, My hero, a duba lamarin Abdul da Amira fa, kada tarihi ya maimaita kansa. Nick ya bata kaɗan cikin wasa. Allah my hero, ka san abin yi a kai. Ka dai ga Abdul da gaske yake yi, ga Ahlan shi ma da alama ba da wasa yake ba. Numfashi ya sauke a hankali. Sweetie, mun kammala wannan zancen tuni da Yaya Mamun. Abdul Amila za a bashi, Amira Ahlan, sannan takwaranki Zara Hussaini Abbanta ya ba mawa. Hassan kuma Husna, Nur shi kuma da Hasina. Wow, abu ya yi kyau, amma ban ji an sako Amina ba. Ita da Asim za a haɗa su, ko ma in ce suka haɗa kansu. Asim da Abdul yaran Anty Zainab ne. Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin Bikin lafiya. Amin Heartbeat. Kin ga ra'ayin Modibbo yana ta cika cikin aminci. Tabbas Yaya Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ba su aljanna maɗaukakiya. Amin ya rabbil alamin, ya raɗa mata. Mu je ciki mana madam ki yi aikin lada. Ya ƙarasa cikin kanne mata ido ɗaya. Ƙanƙame shi tayi tana cewa aikin lada abar so ne my hero. Jan hannunta yayi ta miƙe suka shige bedroom cike da shauƙin ƙaunar junansu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ra'ayi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Mun gode sosai. Ina ganin comments ɗinku ina jin daɗi sosai da sosai. Nur na godiya tana gaishe da iyayenta na cikin waya waɗanda bata sani ba.